محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna wa Allah godiya da ya sake haɗa mu wannan masallaci a daidai wannan lokaci domin aiwatar da ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu na addinin musulunci. Kada in Allah ya yarda, abin da huɗuba za ta yi bayani a kansa zai zamo abin shirye-shirye da ake yi a cikin wannan wata na Sha'aban domin fuskantar Ramadan. Kamar yadda muka sani, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani wata da manzon Allah ke yawaita yin azumi a cikinsa bayan watan Ramadan sai wannan wata na Sha'aban. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ne domin shirye-shiryen taron Ramadana. Saboda haka yana kamar yadda aka sani, mutane da yawa sukan koyi da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman a 15 ɗin farko na wannan wata. Don malamai sukan nanata cewa idan an wuce tsakiyar Sha'aban, to akan so mutum ya ɗan huta domin wato ya samu ƙarfin taron Ramadana. Amma ya riga ya shirye-shiryensa tun daga farkon wata har zuwa tsakiyar wata. Alhamdulillah, duk da cewa mun rasa tsakiya, to lallai ba laifi ba ne idan mutum ya yi azumi, sai dai idan an zo dab da shiga watan Ramadan, wato kamar 28, 29 zuwa musamman ma yawmu shak, waɗanda yin azumi a cikinsu har makaruhi ne. Saboda haka yan uwa musulmi, musamman waɗanda Allah ya baiwa dukiya, waɗanda suke ciyarwa a watan Ramadana, a yi ƙoƙari tun daga yanzu a fara shirye-shirye, a tanaji dukkan abin da ya kamata a tanada. Sannan malamai masu tafsiri da sauran shiryaswa su ma su fara shirye-shiryensu na tauran watan Ramadana. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah sanya mana albarka a waɗannan shirye-shirye da muke yi na taron Ramadana, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa mu shiga watan Ramadana da lafiyanmu da wato hankalinmu. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله.